Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Malam Lawan Triumph Kano ya ƙara ɗebo ruwan dafa kansa a yayin da ake zargin Malam Lawan da ƙoƙarin tunzura gwamnati don gwamnati ta hana 'yan ɗariƙa gudanar da karatuttukansu na koyar da ɗalibai a harkokin da ya shafi addinin Musulunci, inda Malam Lawan Triumph ya fito yake nuna cewa ai malaman ɗariƙa ba sa koyar da ba wani addini da suke koyarwa sai shirme kawai da suke koyar da mutane. Malam Lawan Triumph ya yi wannan magana ne a yayin da yake ba da misali da gwamnatin jihar Togo, inda ya bayyana cewa ya gana da shugaban ƙasar Togo, inda shi ya tambayi shugaban ƙasar Togo cewa shin yaya maganar da shugaban ƙasar Togo yake gaya wa Malam Lawan Triumph cewa ai ba maganar ɗariƙa ba maganar 'yan ɗariƙa a Togo, kowa sai dai ya ja carbinsa ya kama gabansa ya tafi. Inda aka ƙara an zargi dai Malam Lawan Triumph da maganganu wanda duk ya ake zargin cewa ƙarya yi wa 'yan ɗariƙa. Ku kasance tare da mu yanzu a ji irin zazzafan martani da raddin da matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya suka mayarwa da Malam Lawan Triumph wanda Sayyadi Usman ya mayan masa. A yi sauraro lafiya.
Ina ma a ce masu mulkinmu a matsayinku na musulmi za ku yi irin abin da shugaban abin nan wannan ƙasar Togo, shugaban ƙasar Togo ya yi. Na je ƙasar Togo, nake tambayar 'yan Togo, ya kuke da 'yan bida'a? Suka ce ai babu zuwa nan, ba su da tasiri, sai dai kowa ya ja carbinsa ya gida. Sai gida, wai an da kika a kako ya ce sai gida. Na ce to ya aka yi haka? Suka ce ai shugaban ƙasar duk da ba musulmi ba ne, lokacin da ahalus sunna suka fara wa'azi sai suka tada ƙayar baya, suka fara surutai da hayaniya, dan su ba za ka ji suna karantar da mutane alwala ko tsarki ko sallah ba, sai dai kawai me za su ruɗe kwakwalen al'umma, sai biki, har ka karɓa kuɗi a hannun mutane, bikin kaza, bikin kaza, bikin kaza, kullum a cikin biki suke zabiyoyi. Amma ba dai kaga sun buɗe littafi don su karantar da alwala ko su karantar da tsarki ko su karantar da sallah ba, ba sa nan ba ya cikin ajandar su. To a addini ba za ka karantar da tsarki da alwala da sallah ba, me kake yi? Shikenan shugaban ƙasar duk da ba musulmi ba ne, amma sai wani abu na hankali da tunani, sai kira su ya ce ku musulmi ne? Eh. Kuma musulmi ne? Eh. Dukkan ku ina kuka yadda da shi? Ina ce ƙasar annabin ku? Kowa ya ce Saudi Arabia. Ce to shikenan, magana ta kare. Can ce ƙasar annabin ku, can ce cibiyar saukar wahayin ku, can ce kaza, can ce eh, can kuke zuwa dan ku bautawa Allah ku samo lada, shi yafi kowa ina lada, eh. To shikenan, sai ya haɗa delegation, ya yi magana da 'yan basinsa, ya ce a nema masa alfarma daga ƙasar Saudi Arabia ta haɗo jigajigan malamai su zo za su yi alƙalanci, za a yi debate a ƙasarsa. Aka haɗo tim ɗin malamai daga Saudi Arabia suka dira, ya sa wakilansa, ministocinsa da sauransu, ya ce ku duba min, za su yi debate, ma'ana da su ahlus sunna da su yan bid'an su yi debate, ku kuma malaman da kuka zo daga Saudiya ku yi alƙalanci, waye mai gaskiya? Aka rinka ɗaukan matsaloli, Allah yana sama ko yana ko ina, maulidi addini ne ko gargajiya ce, kaza, duk wannan abubuwan da suke ruɗa kwakwalen mutane aka yi debate. A ƙarshe malaman Saudiya suka ba da maki kaza kaza kaza, abin da suwani suwani suka faɗa ƙarya ne kawai, neman kuɗi ne, 'yan wanki da guga ne. Kasa buɗe rumfa suka yi a sabon gari da singa da kaza, suka kafa ta a cikin gari suke ci da mutane. Ka je ka gama wahalar ka ta kasuwanci, ya zo ya ce maka za a yi wani biki, za a yi kaza, ka kawo kuɗi, saboda kai wawa ne kawai ka ɗiba ka kai masa. Ya je shi ma ya buɗe rumfa kasuwa mana. Ya kai annabi imani ne? Ya kai annabi ilimi ne? Amma manzan Allah yana kasuwanci. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa wa ma arsalna min qablika min al-mursalin illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Duk annabawa suna kasuwanci, suna sana'a. Akwai ka zauna kai kana da addini, malami ne kai, ba za ka yi sana'a ba. Wani annabi ka kai? Da haka Allah Allah kake da an gama bikin maulidi Kuma za a shiga na shehu, da an gama na shehu za a shiga naka, kana ta karɓa haraji a hannun mutane, kai ba local government ba, kai ba ministry ta haraji ba. Da aka duk da aka gama aka bashi rahoto, sai ya kira su gaba ɗaya, ya ce to kun ga waɗannan malaman daga ƙasar annabinku suke, daga ƙasar addininku suke, daga alƙiblarku suke. Duk wani abu da za ku yi mana na karaɗi ƙarya kuke, sun fi ku sanin abin, daga tushen magani muka ɗauko su. Ya ce to kar in ji, kar in gani, kar in sake jin wannan iskanci. Abin da suka gaya mana da shi za mu yi aiki. Da aka ba wani bikin maulidi, ba wani bikin kaza, ba wani bikin kaza, doka ce a ƙasar nan ba a yi, saboda ba addini ba ne, ba wani wanda zai zo ya tayar mana hankali da sunan addini.
Ji mayar da yaran nan can. Da Allah afwan.
To amma akan yi amfani da masu mulkin siyasa, wasu a tsorata su saboda raunin tauhidinsu, a ce wani shehi yana kaza, yana kaza, yana kaza. Ƙarya ne, ba wani mai yi sai Allah. Nan na ji wani daga cikinsu yana tona wa junansu asiri, ya ce in kun ce shehi yana kaza yana kaza, abubuwa nawa ya faɗa ya kasa cikawa? Abubuwa nawa ya faɗa ya kasa cikawa? Ko ba su faru ba? Amma sai wani ya zo ya mana ƙarya ya ce wai shi da Allah daidai suke, canjin matsayi suke yi. Yarsa ya ɗauka ya ba wani muridinsa, da muridin bai samu haihuwa ba, ya ce za ta haihu. Ko batan wata ba ta taɓa yi ba. Saboda damfara, a madadin ya bar shi ta je ya je ya ga gynecologist. Billahi lazi da wannan maganar da zai gaya maka gwanda ka je ka ga likita gani. Shine gaskiya. Amma wani ya ce maka wai je ka za ka haihu, waye shi? Da haka Allah ya ce fa ayyadna allazina amanu, sai muka goyi baya, muka karfafi, muka taimaki muminai masu taimakon imani, masu taimakon da'awar tauhidi, amma ba masu tallata shirka ba, ba masu fakewa da Allah da ma'aiki don su siyar da munanan aƙidunsu na bautar shehunansu ba. Wallahi Allah ba zai taimake su ba, wallahi Allah ba zai taimake su ba. Allah ka taimaki mai taimakon addininka a duk inda yake. Allah duk wanda yake kan gaskiya tsakanin mu da waɗannan mutanen, Allah ka taimake shi. Allah duk wanda yake kan ƙarya tsakanin mu da su, Allah ka rusa shi. Malamanmu sun yi wannan addu'a, mu ma muna nanata ta, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Malam Jafar ya sha faɗar wannan. Amma har gobe har jibi da a wasu na sai dai gaba take ba ta baya. Allah in dai abin da 'yan bid'a suke yi na bid'o'i da son zuciya shine daidai, shi kake so, Allah ka taimake shi. Allah in ku abin da suke yi ba daidai ba ne, ƙarya ne, bata ce, abin da ahlus sunna suke shine daidai, to Allah ka taimaki ahlus sunna.
Kai shi gurin uwarsu mana.
In kuma abin da ahlus sunna suke kira zuwa gare shi na kaɗaita ka da bin sunnar manzanka, Allah ba shi kake so ba, ba shine daidai ba, to Allah ka daƙile su, Allah ka yi watsi da su, Allah kar ka taimake su. Wannan ita ce.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, ina yi mana sallama irin ta ‘yan aljanna, nake ce mana assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko ina so mutane su fahimci wani abu guda. Abinda nake so mutane su fahimta shine ni ba na zo da niyyar in ci mutuncin wani ba ne, ba kuma na zo ne da niyyar wulaƙanta wani ba ne. Amma idan ka kalli abin da nake yi kamar wulaƙanci ne ko cin mutunci ko cin zarafin wani, ba na tsoron haka, saboda ba na shakka tsakanina da kai, ba na tsoron tsakanin ni da kai, tsakanin ni da Allah nake tsoro. Da farko zan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. ‘Yan uwa musulmai, da dukkan girmamawa, da dukkanin girmamawa, da kuma dukkan jaje da alhini nake yin wannan bidiyo da nake zaune yau, na riga na gama fahimtar cewar babu yadda za a yi al'umma ta zauna lafiya. Me na ce? Na ce babu yadda za a yi al'umma ta zauna lafiya idan har masu faɗa a ji ta hanyar addinin Musulunci ba su kasance masu gaskiya ba. Babu yadda za a yi a zauna lafiya. Babu yadda za a yi a zauna lafiya. Duk mutumin da izamto cewa ƙarya ike yawan yaɗawa kaɗai don wata biyan buƙatarsa, kuma abin kunya akan social media, domin kawai ya samu fans ko saboda ya samu wani abu na biyan buƙatar rayuwarsa. To wallahi al'azim, wannan mutumin ya ji tsoron haɗuwar shi da Allah. Duk abin da mutum ya yi a nan duniya zai je ya same shi a inda bai yi tsammani ba. Wannan abin da yake faruwa, na zauna na yi cikakken nazari, na yi dogon nazari tun shekaran jiya da kwacin, ma'ana ranar da na fara ganin wannan bidiyo ɗin, gaskiya na tsorata. Wallahi ba wai na tsorata ne, na ji tsoro ne kawai, saboda na san Musulunci yana cikin masifa, yana cikin haɗari. In ba dan Allah ke riƙe da addinin Musulunci ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, da tuntun an gaggawa guduwa daga cikinsa. Malam Awwal Zubair, dan Allah dan annabin na so kai mana share ɗin wannan program ɗin, saboda akwai abubuwa da muke so mu tattauna in brief yau, kuma ba zan yi program ya wuce awa 1 ba in na daɗe. Wannan malamin sananne ne a cikin jihar Kano, sananne ne a cikin jihar Kano, wanda na yi imani da Allah yana da mutanen da suke jin maganar shi sama da mutum 500. Yana da mutane waɗanda suka ɗauki kansu almajiransa, waɗanda suke jin maganarsa sama da mutum 500. Ai, Allah akbar. Watan ku saurara ku ji abin da yake faɗa. Ban san dalilin da yasa yayi wannan magana ba. Na kasa gane fitina yake so ya tayar a ƙasan nan, ko kuwa so ike yi ya nuna wa mutane cewar ita ɗariƙar Tijjaniya iyakarta Najeriya ne, koko yana so ya nuna mana cewa a Togo babu 'yan ɗariƙa, koko babu ɗariƙa a Togo. Bari ku ji abin da yake faɗa. Na san akwai waɗanda suka zo yanzu ba su ji me yake cewa ba. Ku saurare shi dan Allah ku ji.
Addu'a ta ƙwarai, wannan ita ce mubahala. Thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin.
Kowane zamani da ci gaban sa ke tafe.
Bid'a suka ce ai babu su a nan, ba su da tasiri, sai dai kowa ya ja carbinsa ya gida. Kan abin nan, wannan ƙasar Togo, shugaban ƙasar Togo yayi. Na je ƙasar Togo, nake tambayar 'yan Togo, ya kuke da 'yan bid'a? Suka ce ai babu su a nan, ba su da tasiri, sai dai kowa ya ja carbinsa ya gida. Sai gida, wai an da kika a kako ya ce sai gida. Na ce to ya aka yi haka? Suka ce ai shugaban ƙasar duk da ba musulmi ba ne, lokacin da Ahlus Sunna suka fara wa'azi sai suka tada ƙayar baya, suka fara surutai da hayaniya, dan su ba za ka ji suna karantar da mutane alwala ko tsarki ko sallah ba, sai dai kawai me za su ruɗe kwakwalen al'umma, sai biki.
Harkar karɓar kuɗi a hannun mutane, bikin kaza, bikin kaza, bikin kaza, kullum a cikin biki suke zabiyoyi. Amma ba dai kaga sun buɗe littafi don su karantar da alwala ko su karantar da tsarki.
Da dukkan girmamawa, kuma ina mai baƙin cikin gaya maka cewar malam, kai maƙaryaci ne wallahi. Wallahi ina mai baƙin cikin gaya maka cewa kai maƙaryaci ne, authentic maƙaryaci ne kai. Matsayinka na malamin addinin musulunci wanda waɗansu al'umma suka aminta da kai, Allah ya baka amanarsu, suka ɗauki amanar, suka ɗauki amanar addininsu suka baka, suka ɗauki amanar addininsu suka baka, amma ka kasa riƙe amanar, ka zo kana gaya musu ƙarya. Kake gaya musu ƙarya. Matsayinka na malamin addinin musulunci, kana zaune akan kujerar manzon Allah ne fa, ba kan kujerar babanka kake a zaune ba, ba kan kujerar sarkin Kano fa kake a zaune ba, kana zaune ne akan kujerar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi alazim ban yi niyyar wannan program ɗin ba, amma abin yana ci na saboda me? Ni na san ƙarya ne kawai, kuma mutane da yawa ma sun san ƙarya yake yi. To amma abin da zai sa mu fito mu masa raddi akan wannan abin shine, akwai waɗanda ko Legas ba su taɓa zuwa ba, iyakarsu mahaifarsu ba su taɓa zuwa Legas ba. Malam, ka yi haƙuri, addinin musulunci bai shiga cikin Togo ba sai da sufaye suka kai shi. 'Yan ɗariƙar Tijjaniya, ba Ƙadiriya ba wani abu ba, 'yan ɗariƙar Tijjaniya su ne suka ɗauki addinin musulunci suka kai shi cikin garin Togo, entirely ƙasar Togo. Kuma duk irin yanda ka san Togo, ni akar makallahu baka kai ni sanin Togo ba. Ƙila kai da ka je Togo zuwa kawai kai ka shiga ka fita, ko ka kwana 5 ka fita. Mu ni in ce ni in person, ni in person tun daga bodar Seme har zuwa Burkina Faso, babu inda kafata bata taɓa takawa ba. Babu inda kafata bata taɓa takawa ba. Mu 'yan ɗariƙa ba mushrikai ba ne kamar yadda ka faɗa, sai dai in kai ne mushrikin kanka, amma mu ba mushrikai ba ne. Mu ba mushrikai ba ne, kuma gurin maulidi da muke yin maulidi ba shirka muke yi ba. Kuma duniya ta san haka. Duniya ta san cewar mu ba mushrikai ba ne. Kuma wallahi tallahi summa billahi alazim ba za mu taɓa zama mu yi ƙarya don wani ya biyo tawagan mu ko don mu samu mabiya ba. Akar makallahu, malaman da suke cikin Togo a yau, waɗanda gwamnati take tafiya da su take ra'ayinsu, shi shugaban ƙasan Togo, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ya fi ƙulla alaƙarsa da 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Ya fi me? Ya fi ƙulla alaƙarsa da 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Babu lokacin da za mu je maulidi garin Togo da National Chief Imam na Ghana wanda shugaban ƙasar Togo bai zo gurin maulidin ba. Ƙarya ne, babu wannan maulidin. Kuma babban malamin ɗariƙar Tijjaniya wanda ya buwayi 'yan izalar da ke cikin Togo kaf, Shehu Malam Tanko Ɗan Gata, shi kaɗai ne ba.
Ba su 10 ba, ba su 20 ba, shi kaɗai ne ya gagari Wahabiyawan ƙasar Togo. Bayan da izo i gama yaƙin cikin gida na munafukan sufaye, munafukan 'yan ɗariƙa, kamar yadda kuka zama munafukai a cikin addinin Musulunci, ya yaƙi munafukan 'yan ɗariƙar Tijjaniya, sannan ya zo ya yaƙi kuma munafukan musulmai. Wallahi, wallahi, tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da Malam Lawan Trump ya faɗa ƙarya yake yi. Ni na ce ƙarya yake yi. Ɗariƙar Tijjaniya tana Togo tun kafin a haifi Malam Lawan Trump. Tun kan a haife shi ɗariƙar Tijjaniya tana cikin Togo. Kuma babu wasu musulmai da suke da yawa a cikin Togo da suka wuce 'yan ɗariƙa. Kai, 'yan borin cikin Togo ma sun fi 'yan izala yawa. 'Yan bori da suke Togo sun fi 'yan izala yawa. Masu addinin gargajiya, matsafa da suke cikin Togo sun fi 'yan izala yawa. Yaushe izala ta shiga cikin Togo ne? Yaushe ma musulunci ya shiga cikin Togo? Su wane ne suka kai addinin musulunci cikin Togo? Garin Shehu Salisu Sha'aban radiyallahu ta'ala anhu. Garin Shehu Salisu Sha'aban radiyallahu ta'ala. Garin zaka ce wai suna yin zikirin su a ɓoye, ko in sun zo sai dai su zikirin su shiga ciki. Malam, ka daina yin ƙarya dan Allah. With due respect, dan Allah dan Annabi, in za ku yi magana, ku ajiye magana ku a inda ya kamata ku ajiye ta. Ku sani, ba ku kaɗai ba ne kuke cikin musulunci, ba kuma ku kaɗai ba ne kuke yawo a duniya. Wannan maganar, akramakallah, wannan magana ƙarya ce mana. Kuma ƙadiyar da ka faɗa an yi, wai shugaban ƙasa ya gayyato, bari ku ji da bakin shi, bari ku ji abin da yake faɗa daga bakin shi.
Ba su karantar da sallah ba, ba sa nan ba ya cikin ajandar su. To a addini ba za ka karantar da tsarki da alwala da sallah ba, me kake yi? Shikenan, shugaban ƙasar duk da ba musulmi ba ne, amma sai wani abu na hankali da tunani, sai kira su ya ce, ku musulmi ne? Eh. Kuma musulmi ne? Eh. Dukkan ku ina kuka yadda da shi? Ina ce ƙasar annabin ku? Kowa ya ce Saudi Arabia ce. To shikenan, magana ta ƙare. Can ce ƙasar annabin ku, can ce cibiyar saukar wahayin ku, can ce kaza, can ce, eh, can kuke zuwa dan ku bautawa Allah ku samo lada, shi yafi kowa ina lada, eh. To shikenan, sai ya haɗa delegation, ya yi magana da embassy sa, ya ce a nema masa alfarma daga ƙasar Saudi Arabia ta haɗo. Aka haɗo tim ɗin malamai daga Saudi Arabia suka dira. Ya sa wakilansa, ministocinsa da sauransu, ya ce ku duba min, za su yi debate. Ma'ana da su ahlus sunna da su 'yan bid'an su yi debate, ku kuma malaman da kuka zo daga Saudiya ku yi alƙalanci, waye mai gaskiya. Aka rinka ɗaukan matsaloli, Allah yana sama ko yana ko ina, maulidi addini ne ko gargajiya ce, kaza, duk wannan abubuwan da suke ruɗa kwakwalen mutane aka yi debate. A ƙarshe malaman Saudiya suka ba da maki kaza kaza kaza, abin da suwana suwana suka faɗa ƙarya ne kawai, neman kuɗi ne.
Wallahi malam, ƙarya kake yi. Ba a taɓa yin wannan abin a duk duniya, babu inda aka taɓa yin wannan. Duk ba ma Togo ba, duk duniya babu inda aka taɓa irin wannan abin. Kuma idan an taɓa yi, ai, ramin ƙarya fa ƙurarre ne. Yaushe aka yi wannan debate ɗin? Waɗanne malamai ne suka zauna ɓangaren ɗariƙa, suka zo suka wakilci ƙungiya, suka wakilci ɗariƙar Tijjaniya? Waɗanne malamai ne suka wakilci ƙungiyar Izala? Malaman da suka zo daga Saudiya, suwa suwaye suka zo daga Saudiya? Suwa suwane ne suka zo daga Saudiya aka yi debate ɗin? Wace shekara? Aka gane cewar malam ƙarya yake yi kawai. Yake tambaya ta menene gaskiyar wannan maganar, saboda ya san ni ina zuwa irin waɗannan wuraren. Togo, inda su Shehu Malam Samiu suka kafa addinin Musulunci, Su Shehu Malam Nince suka kafa addinin Musulunci. Su Shehu Ɗangata suka zo suka karɓi addinin Musuluncin, suka ci gaba da tafiyar da shi. Shine yau wani mutum zai zo ya ce wai an ce an yi debate a cikin Togo. Akarmakallahu, wallahi tallahi summa billahi al'azim, na rantsi da Allah da raina ke hannunsa, wallahi tallahi ƙarya ne, ba a taɓa yin irin wannan ba. In an taɓa yi, a ɗauko mana rana, a ɗauko mana dalili, a ɗauko bidiyo, a nuna mana inda aka yi wannan abin, saboda irin wannan ƙadiyya ba za ta taɓa faruwa a ce babu bidiyo ba. Wallahi wannan abin ƙarya ne, kai daga ji ma ka san ƙarya ne. Inda ya fi Togo zama ƙauye, ɗariƙar Tijjaniya na ciki. Malaman da suka kafa Musulunci a garin sufaye ne. Garin Yandi, Yandi, garin Malam Bashiru Yandi, ɗan izalan da yake Ghana, sufaye ne suka kai addinin Musulunci garin. Lokacin garin matsafa ne zallan mutanen garin. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu shi ya je ya musuluntar da su, shi ya kai musu musulunci garin Yandi. Mu mun san abin da muke yi mana, mun san abin da muke kai. Kuma ina ƙara maka tajdidi, mu ba mushrikai ba ne, sai dai idan kai ne mushriki kake so ka samu mabiya. Amma da matsayin da kake kai shine fa bakin ciki na. Ni ba wai dan kana musulmi ka zo ka yi wannan ƙaryar ba, wannan normal ne. Dan abin duniya zaka iya zuwa kai ƙarya, amma bakin ciki na shine abu biyu: matsayinka na musulmi, kuma wanda ike zaune akan kujerar manzon Allah, for crying out loud. Yanzu da ka zo kai wannan ƙaryar, ina so ka gaya min credit nawa aka baka. Tunda ka ce Saudiya can sun ba da maki, to kai da ka zo kai wannan ƙaryar, maki nawa aka baka? Kai da ka zo kai wannan ƙaryar, maki nawa aka baka? An gaya maka 'yan izala na karatu ne? 'Yan izala an gaya ma suna karatu ne? A ba karatu kuke ba, duk buge-buge ne. Common nan jarabawa da aka yi ta National Chief Imam na nan ƙasar a Abuja, kun kasa ci, kuma daga Saudiyar aka gayyato. Mun san wannan ai, an yi, akwai video, akwai komai, akwai record, akwai record. Malamanku na Wahabiya da suka je sun kasa cin jarabawa, jarabawa aka yi da Professor Ibrahim Makari radiyallahu ta'ala anhu. An je da shi aka zauna aka yi jarabawa. Sarkin Musulmai da Buhari sun kuma haɗa wannan jarabawa, sai da aka yi wannan jarabawar kamar so biyar ko shida, in ma bai fi haka ba, kaɗai dan a fitar da National Chief Imam na cikin masallacin Abuja. Amma haka ɗan ɗariƙa ƙwaya ɗaya, jika a cikin jikokin almajiran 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 ‘yan ɗariƙa, shine ya dinga ɗaga ku yana nuna wa Allah, yana fyaɗawa da ƙasa. A makin nan da kake magana, an gaya maka dan an ce mata Togo, ka ɗauka Togon ƙauye ce ko ku Togon da ce? Waɗanda ka sa a gabanka kake yi musu ƙaryan nan, wallahi ka ci amanar su, ka ci amanar su, ka kuma ci amanar Allah, ka ci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ana yin maulidi a cikin garin Togo, oh, Malam manta kaji, a cikin kogi, cikin tafki kogi, a cikin kogi suke shiga suke zagayen maulidi a jiragen ruwa, suna kashe dabbobi fiye da yadda kake tsammani. Garin da muke zuwa ne mana, muna da abokanai, 'ya'yan shehunan garin abokananmu ne. Kuma ni na yi muku alkawarin zan kawo muku ɗaya daga cikin 'ya'yan shehunan garin. Kai in ka isa ka cika mai gaskiya ne, Lawan Trump, ka kawo mini record ɗin da aka yi wannan debate ɗin. Wallahi zan bar ɗariƙar Tijjaniya. Malam, in ka kawo min wannan record ɗin, ka kawo min wannan record ɗin, Wai shugaban ƙasan Togo ya kirawo shugaba, ya kira musulmai, ya kirawo wa'annan, ya kira wa'annan, ya tambaye su, ku musulmai ne ku ba musulmai ba ne, wane ne kuke zuwa wai Saudiya? Musulman Saudiya an gaya ma wasu musulman da ake kafa hujja da su ne. Mu ba sa gaban mu ai. Mu ba sa gaban mu. Abinda isa muke ganin mutuncin darajar Saudiya abu biyu ne: Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma babu wani abu da Saudiya ta fi mu. Ba wani ilimi da Saudiya za ta koyar wanda bai cikin ɗariƙar Tijjaniya, sai dai ilimin ta'addanci. Sai dai ilimin ta'addanci kawai. Ilimin kafirta musulmi. Eh mana, ilimin kafirta musulmai shine babu. Amma wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, yadda ake da majazubai a cikin Togo, malamai na cikin ɗariƙar Tijjaniya nagartattu, wallahi tallahi har yau a cikin Togo ba a haifi ɗa da ya isa ya tsaya a gaban Malam Tanko Ɗangata ba har yau. In kuma da akwai shi, na faɗa, su je su same shi mana. Har masallacin su yake bin su suke guduwa. Ko ba limamin ɗan izalar ba ne na Togo, kamar last 2 years ne aka kama shi. Gwamnatin ƙasar ce ta kama shi. Aka zo ana ta harba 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 har aka kashe mutane kamar ko uku ne. Saboda irin saƙon da ike isarwa, saƙo ne da zai tada fitina, su kuma ƙasar Faransawa ce. In baka sani ba, ka je ka duba, yana nan akan YouTube. Idan mai hankali zai yi magana, zai yi tunani. Maganar da malamin nan ya faɗa, ya kamata a ce mu ji ta kafin shi ya faɗe ta. Togo da suke tattakin more than 10 km suna zagayen maulidi, wai ka ce ba su da tasiri a cikin Togo. Mutanen Togo, 'yan ɗariƙar Tijjaniya, su gwamnatin ƙasar take tafiya da su, da su gwamnatin ƙasar take komai. Saboda an san Wahabiyawa 'yan ta'adda ne, kamar yadda ka ce mana kafirai, mushrikai. Kuma bari ka ji da kyau, daman baki ya san me zai faɗa, bai san me za a gaya masa ba. Duk duniya kowa ya sani, babu addinin fi sabilillahi taimakon masallaci sai addinin Wahabiyawa. Billahi lazi, babu addinin fi sabilillahi taimakon masallaci sai addinin Wahabiyawa. A Ghana akwai wani masallaci da mutanen Larabawan da suka zo suka gina masallacin nan, National Bus na Ghana, da suka zo suka gina wannan masallacin ya shekara kamar 10. Masallacin ai ba a yi handling ɗin shi ma National Chief Imam ba, sai aka ba wa waɗansu mutane daga cikinsu. Masallacin ba a gama gyaran shi ba, a ga aka yi ba a gama gyara, har 'yan ƙasar suka zo garin, kamar mutanen Egypt ne suka zo suka gina masallacin, har suka zo garin suka gane me yake faruwa, an yi fi sabilillahi sama da shekara 10. Akwai masallacin da ake fi sabilillahi a cikin shi a cikin Nima har gobe, har jibi ana yin fi sabilillahi sama da shekara 20. National Chief Imam na Ghana, Alhaji Dr. Usman Nuhu Sharubutu radiyallahu ta'ala anhum, ya gina masallatai guda biyar ko shida a cikin ƙasar Ghana, har yanzu ba a gina masallaci guda ɗaya ba. Kuma wallahi National Chief Imam bai yi fi sabilillahi ba. Bai yi fi sabilillahi ba. Masallacin da Chief Imam na Ghana igina a Joma, wata unguwa ce Joma da take ƙasar Ghana, duk Najeriya babu ƙungiyar Izala wallahi ba su da irin wannan masallaci. Kuma shi ya gina masallacin single handed. Kuma ranar da za a buɗe masallacin ya faɗa wa duniya, ya ce duk wanda ya san cewa da akwai sisin shi a cikin gina masallacin nan ya zo ya faɗa, ni zan biya shi, saboda so nake zama masallaci na sadaqatu jariya. Kuma ka duba, saboda ya raya garin, ya siya filaye, filayen da suke unguwar kaf na da suke zagaye da masallacin, Kashi 75 zuwa kashi 80 na wa'annan filayen ya siya filayen da kuɗinsa, ya kuma zo ya raba wa mutane saboda su ji daɗin zama a unguwar. Yanzu unguwar ta zama birni sakamakon wannan abin da National Chief Imam na Ghana yi. Duk mutumin da ya taɓa jin masallatan da Sheikh Dahiru Usman Bauchi yake ginawa yayi fi sabilillahi, a ɗauko a gaya mana. Masallatan da Sheikh Isiyaka Rabi'u radiyallahu ta'ala anhu yake ginawa a cikin garin Kano da cikin garin ko'ina, a ɗauko su a gaya mana inda yi fi sabilillahi. Babu ai, babu wallahi. Addinin wahabiyanci shine izo da addinin karɓan kuɗi. Sunna sunna nera ce kawai, ƙarya ne, ba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ce. Ya za ku zo mana da sunnar da ta ce siyasa ta fi sallah, ku ce mana kuma sunnar Manzon Allah ce? Siyasa ta fi sallah, jefa ƙuri'a ya fi zuwa aikin haji, abin da ya zama arkanin Islam. Wai ka zo ka ce mana siyasa ta fi sallah, Allah ya tsinewa siyasa. In ka isa, tsinewa sallah. Duk mai hankali zai gane ba aya ba hadisi ba ne wannan. Mu yi aiki da common knowledge, common sense. Kai da ka zo ka ce siyasa ta fi sallah, mun ji. Ni na ce Allah ya tsinewa siyasa albarka. In ta fi sallah, rama wa siyasa zagin da na yi mata akan sallah. Ko ba shi kenan ba? Ku daina zuwa kuna using ɗin brain, kuna amfani da ra'ayoyinku domin biyan buƙatunku. Malam, wallahi tallahi na rantse da Allah, in wani zai yi irin wannan abin, malam ne mutumin farko da zai iya zuwa ya kwaɓe shi ya ce, kai, sunna bata gadar mana da ƙarya ba. Amma wannan malam ƙarya ka zo ka faɗa public a gaban mutanen da suke kallon ka, hujja ne kai a cikin addinin musulunci, kuma kana zaune akan kujerar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kai da sunan da'awa, ba a taɓa yin da'awa da ƙarya ba. Amma na ji daɗin wata addu'a da kai da kake cewa wai abin da ka faɗan nan shine ake kiransa mubahala, da kake kiransa summa nabtahil. Ba haka ake mubahala ba. Mubahala sai ka ɗebo ‘'ya'yanka Allah icewa manzan Allah. Allah ne ai, ba wai hadisi ba ne, ballantana ku ce da ifin hadisi ne ko ya zo da ruwaya daban-daban. Ƙarya ce, aya alƙur'ani ce. Faman ja'aka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum summa nabtahil. Sai mi kuwa a ciki bayan mun kira 'ya'ya, mun kira mata, mun kira, mun zo da kanmu, sai mi ihu, sai mi kururuwa. Ala naj'al la'anatullahi alal kazibin, Allah ya tsinewa maƙaryaci. Ka zo kan wannan baka kujerar kai kai kaɗai ka ce wani kayan mubahala, haka Allah ya ce ayi. Ka ga nan ma ka zo da coge a karmakan lawo. Wannan ba mubahala kai ba, addu'a ce kai, kuma ni ma na ce amin summa amin, kana amin wa amin ala amin fi amin kun fa yakunu. In dai abin da ka faɗa gaskiya ne, in abin da ka faɗa gaskiya ne, ina so ka ɗauko mana record. Da ka ɗauko record ɗin lokacin da aka yi wannan abin, da ka ɗauko mana record ɗin lokacin da aka yi wannan abin, Allahu akbar. Kin san me ya faru? Yanzu yanzun nan ake turo min da message, maulidin da za a yi a Togo a garin Sakwade. Gashi, gashi, wallahi ina wannan yanzu nan, just now. Gashi, gashi, maulidi ne aka turo min, ban sani ba ko mutane suna. Gashi, maulidi ne yanzu nan ina wannan program ɗin wani aka turo min da shi. Gashi, Zawiya Sakwade maulidi.
Kai ka zo ka ce babu. Kuma gashi za a yi maulidin on the what? Bari ma in ƙara dubawa. Za a yi maulidin nan next month. Ya gaya min, ya ce min next month this maulid is gonna happen in Togo, Sokode. Gashi. Gashi yanzu nan ina cikin wannan program ɗin, ga abin da aka turo min daga Togon. Bari in kirawo wanda ya turo min da wannan abin. Wallahi tallahi ban yi wannan maganar da ni da kowa ba, na zo nake program ɗina. Amma gashi muna cikin yin wannan maganar ta cewa ƙarya malam ike yi, yanzu gashi za a yi maulidi, har turo min da invitation card aka yi. Gashi maulidi aka turo min da shi daga Sakwadai, wani ƙauye ne a garin Togo ana ce mai Sakwadai. Amma akar maka Allah, kai ka zo ka ce mana wai sun ce maka malam, ko baka gaya musu ka ce ƙarya suke, ko ƴan Shi'a sun fi su ƙarfi a cikin Togo. Ƴan Shi'a sun fi ƴan Izala ƙarfi a cikin Togo, bari in gaya ma gaskiya ka ji. Salamu alaikum rahmatullahi ta'ala barakatu. Daru Abdulsami Daru, watan wani wata karama ka nuna min. Ina kan wani program ne da wani malami daga Najeriya izo ice mana, ike gaya wa duniya cewar babu ɗariƙa a cikin garin Togo, ‘yan ɗariƙa ba su da komai ma, a cikin gida ake yi. Sai gashi kai kuma ka turo min da, la ilaha illallah, sai gashi ka turo min da invitation cewa za a yi maulidi a cikin garin Togo a wani gari ana ce mai Sokoto. Menene gaskiyar wannan maganar ne? Samiu, dan Allah kai min audio, ka min audio kaɗan akan labarin wannan maulidin. Tun yaushe aka fara yin wannan maulidin a cikin garin Togo? Haba malam, haba malam, ku zo ku dinga kafa speaker, kuna kafa kamera, kuna wa mutane ƙarya, kuna yi wa mutane ƙarya da sunan addinin musulunci, ƙarya da sunan addinin musulunci. Ku dinga wa mutane ƙarya da sunan addinin musulunci. Allah mai girma ne wallahi. Duk mutumin da ya ce wai shi zai kawo wata hujja inda gaske ne an yi irin wannan abin, ka kawo mana malam, ka kawo mana inda aka yi abin, ka kawo mana record da rana da date. Su wane ne suka kai musulunci ƙasar Togo? Sufaye 'yan ɗariƙa su suka kai musulunci cikin Togo. Billahi lazi, 'yan masu yin bautar ruwa na Togo ma sun fi 'yan izalan Togo yawa. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Daru. Daru, ka turo min da wani invitation card a daidai lokacin da nake program akan wani mutum da ya ce ya je Togo ya tarar babu 'yan ɗariƙa a Togo. Daru, ban ji ka ba.
Makaryaci ne, ya je ya nemi, na ce makaryaci ne.
Ya ce wai ga baki ɗaya an yi, ban sani ba kila ko kai da kake ɗan garin, ban sani ba kila ko an taɓa yin wani debate da musulmai da 'yan ɗariƙa da 'yan izala, shugaban ƙasan Togo ya haɗa su debate da waɗansu malaman Saudiya, aka zo aka zauna har aka ba 'yan izala maki.
Ba taba wannan ba, ba taba wannan abu cikin Togo ba.
Ba a taɓa yin wannan abun a cikin Togo ba.
Bari ka kara sun, ba taba wannan abu ba. To bari ka sani, gwamnatin da malaman ɗarika yake alaka da su ga malaman.
Ban ji ka ba sosai, me kake cewa?
Na ce gwamnati Togo shi wannan President nan nasu na Togo. Da malum ka yake haraka ga malumman Izala.
Daru, dan Allah ka yi haƙuri ka send min audio, network nan bai da kyau. Ka yi haƙuri ka send min audio, network nan bai da kyau. Send min audio maganan da kake yi min ɗin nan da Allah. I'm interested in it. Ramin ƙarya ƙurarre ne. Ramin ƙarya ƙurarre ne. Saboda haka mutane, wallahi azim, mu kiyaye mutuncinmu da mutuncin addininmu, mu daina karantawa mabiya ko masoyanmu ƙarya domin wata biyan buƙatar Allah. Wallahi mu daina yi, mu daina yi. In ba haka ba za mu ji kunya for nothing, za mu ji kunya wallahi. Za mu ji kunya for nothing. Amma mu zo mu tsauki addinin Musulunci as in World Cup, dole sai mun yi winning ɗin waɗansu mutane, har mu zo mu dinga shigar da ƙarya a tsakanin mu da 'yan Allah. Muna yi wa mutane ƙarya domin buƙatar mu ta biya. Na kuma gaya mana, kuma duk mutumin da ya isa ya je Togo ya tambaya, billahi allazi la ilaha illa huwa, gwamnatin ƙasar Togo da malaman ɗariƙa take hurɗa, ba ta harka da malaman Izala. Ni na gaya muku wannan maganar, kuma ina so ku je ku binciki wannan maganar. Gwamnatin ƙasar Togo, shugaban ƙasar Togo baya hurɗa da 'yan izalan garin, da 'yan ɗariƙar garin Togo yake hurɗa. Ya za ku zo ku dinga mana ƙarya? Wai an yi debate, aka tara malaman ɗariƙa, aka tara malaman Izala, sai aka cewa, sai aka zo aka ce, bari ma in ƙara ji.
'Yan wanki da guga ne. Kasa buɗe rumfa suka yi, magana da 'yan basinsa, ya ce a nema masa alfarma daga ƙasar Saudi Arabia ta haɗo jigajigan malamai su zo za su yi alƙalanci, za a yi debate a ƙasarsa. Aka haɗo tim ɗin malamai daga Saudi Arabia suka dira. Ya sa wakilansa, ministocinsa da sauransu, ya ce ku duba min, za su yi debate. Ma'ana da su ahlus sunna da su 'yan bid'an su yi debate, ku kuma malaman da kuka zo daga Saudiya ku yi alƙalanci, waye mai gaskiya? Aka rinka ɗaukan matsaloli, Allah yana sama ko yana ko ina, maulidi addini ne ko gargajiya ce, kaza, duk wannan abubuwan da suke ruɗa kwakwalen mutane aka yi debate. A ƙarshe malaman Saudiya suka ba da maki kaza kaza kaza, abin da suwani suwani suka faɗa ƙarya ne kawai, neman kuɗi ne, 'yan wanki da guga ne. Kasa buɗe rumfa suka yi a Sabon Gari da Singa da kaza, suka kafa ta a cikin gari suke ci da mutane. Ka je ka gama wahalar ka ta kasuwanci, ya zo ya ce maka za a yi wani biki, za a yi kaza, ka kawo kuɗi. Saboda kai wawa ne, kawai ka ɗiba ka kai masa. Ya je shi ma ya buɗe rumfa kasuwa mana. Ya kai annabi imani ne? Ya kai annabi ilimi ne? Amma manzan Allah yana kasuwanci. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa wa ma arsalna min qablika min al-mursalin illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna bil aswaq. Duk annabawa suna kasuwanci, suna sana'a. Akwai ka zauna kai kana da addini, malami ne kai, ba za ka yi sana'a ba. Wani annabi ka kai? Da haka Allah Allah kake da an gama bikin maulidi kuma za a shiga na shehu, da an gama na shehu za
Kiyaye ka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shehu Usman, Allah ya kiyaye ka. To kaman yadda ka gani, wallahi ni ban ma san ma kana wani program ba. Cikin grupin da nike na tarikawan Togo, yanzu na aka turo wannan invite cewa za a yi maulidi daga Sogode. In dai ka duba kan invite ka gan date ma, Cikin next month za a yi. Idan ka duba kan invite ɗin nan, ka gan hoton Shehu Ibrahim da wani dantijo. To wannan dantijo ya yi karatu a wurin Shehu Ibrahim. Ya dawo gida yake maulidinsa tun lokacin da ya dawo gida. Idan bai yi karya ba, maulidin da yake yi da shi almost 25 years ke gan da yake maulidin ga.
Allahu akbar.
Idan bai yi karya ba. In ji waye ce bayan tarikan Togo? Subhanallahi. To, ya nemi mai suna Shehu Tanko, Sanusi Tanko Dangata a kan Facebook ya ga mamaki. Kibla FM, wani FM station ne ba kiran shi daga Turai ake tattauna game da lamarin tarika? Me shi makaryaci ne, makaryaci ne, makaryaci ne. Idan ma yana so ma an ya turo mai hoton maulidin da aka yi just last year, ya ga mamakai da aka yi wurin maulidin. Insha Allah. Sufi, in ka ji ni na gaishe ka, a gaida yan wannan duka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillahi Daro, na ji maganarka. Na ji magananka kuma I'm very happy da na ji wannan abin. Insha Allahu Rabbi za mu yi magana da kai. Kuma in Allah ya so ya yadda, shi ɗan gidan ɗan Shehu ɗan gatan nan zan neme shi insha Allahu Rabbi, next program ɗina zan kawo shi live, ni da shi za mu yi wannan program ɗin. Saboda an ce mana ai shugaban ƙasar Ghana, ai shugaban ƙasar Togo ya ce kai ya ƙara ji, kai ya ƙara ganin wani ya fito ya yi wata wazifa a ƙasar. Abin da muka ji kenan, abin da wannan mutumin ya zo yake faɗa kenan. Mu kuma da muke zuwa Togo mun san ƙarya ne, amma waɗanda suke bin shi su ba su san Togo ba, kila wani ko Kwatano ma bai taɓa zuwa ba. To wannan shine abin da yake akwai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. ‘Yan uwa, wannan shine abin da ake kira wa qul jaa al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Malam, ka yi haƙuri. Idan da a ce ni ne kai, zan je in nemi gafara wajen almajirai na, in gaya musu cewar abin da na gaya musu ɗin nan kuskure na yi, su yafe min. Za su yafe maka, kuma Allah ma zai yafe maka. Amma duk waɗanda suke na yaɗa wannan abun na ƙarya na shiririta, ko su wahabiyawa ‘yan uwanka da kuke ikirarin kuke ƙaryar tauhidi, tauhidin take mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun san ƙarya kake yi, sun san ƙarya kake yi, sun san ƙarya kake yi. Har ka zo ka gaya wa mutane cewar wai Togo ne za a ce babu 'yan ɗariƙar Tijjani, ana maulidi a garin Togo for more than 50 years. For more than 50 years. Kai, bari ma an gaya ma gaskiya ka ji. Mutumin da ya fara yin maulidin Shehu Ibrahim mutumin Togo ne, ɗan Togo ne, Shehu Salisu Sha'aban radiyallahu ta'ala anhu, shine ya fara yin maulidin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Ka je ka duba record ka sha mamaki. Ka je ka duba record ka sha mamaki. Ka ɗauka kawai ka zo ka faɗi wannan maganan, ka zo ka ci banza ne za ka wuce kawai. Ai ka gaya wa mutanen ka cewar kawai gashi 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 gashi. An tafi ana yaɗa dalilin da isa. Wannan mutumin in ya ji ka wallahi ba zai ƙara bari ka je ƙasar shi ba. Allah idan ya ji ka, su Faransawa ne. Kuma za mu yaɗa wannan maganar har sai ta je kunnensa. Saboda ai bai da aminta da wahabiyawa, da 'yan ɗariƙa ike da aminta. Kuma mu za mu fito mu nuna muku cewar da muke social media ba a banza muke yin ta ba, sai mun kai wannan bidiyo ɗin har gaban shi ya ji. Kuma ba za ka ƙara zuwa ƙasar shi ba, sai dai in bai ji ka ba ko bai ɗauki mataki a kai ba, dan kana so ka haddasa masa fitina a ƙasar shi. Menene ribar ka in ka zo ka ce ka zo ka tara mutane ka ce musu ka kaya musu wani trash?
Ka kawo musu trash, kana karanta musu karatu, kana ɗora mutane akan keken ɓera. Eh? Wannan me yake nufi kenan? Me wannan yake nufi? Saboda haka abin da nake so mutane su fahimta shine, dan Allah dan Annabi, duk mutumin da zai yi da'awa ta addinin Musulunci, ya yi da'awa tsakanin shi da Allah, zai yi nasara wallahi. Amma duk mutumin da zai yi da'awa akan cikin addinin Musulunci, ya hau kujerar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zumbuɗo ƙarya, asirin shi sai ya tono wallahi. Wallahi asirin shi sai ya tono. Kar ƙiyayya ta hana ku yi wa abokanan jayayyar ku rashin adalci. Saboda haka, sakamakon lokaci, zan gode wa mutanen da suka yi min share ɗin wannan program ɗin. Sannan kuma insha Allahu a tare mu nan da 'yan kwanaki kaɗan, za mu zo da ɗaya daga cikin jigajigan 'yan ɗariƙar ƙasar Togo. Zai ba mu tarihin addinin Musulunci a Togo. Eh, zai ba mu tarihin addinin Musulunci a Togo. Zai ba mu tarihin addinin Musulunci a Togo. Musulunci ya shiga cikin Togo tun kafin Malam Abubakar Gumi ya bar gaban Shehu Nasiru Kabara. Izala kuwa bata shiga, har yanzu bata shekara 30 a cikin Togo ba. Izala har yau bata kai, bata ma shekara 20 ba a cikin Togo. So saboda haka mu abin da za mu iya faɗa kenan. Allah Ubangiji ya shirye mu, Allah ya shirye zukatanmu, Allah ya kiyaye harshen mu ga furta irin waɗannan ƙarairayi kaɗai don biyan buƙatar kawunan mu. Dan uwanku Usman S. Adam Sufi, ku ci gaba da bibiyar mu a wannan shafi namu na Batijjaniya Media. Allah ya saka mana da alkhairi. Abinda muka faɗa mai kyau, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Ku da kuka yi mana share ɗinsa, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Shi kuma malam da ya sauka akan layi, malam ka yi haƙuri. Allah Ubangiji ya shirye ka. Allah Ubangiji ya shirye ka, Allah Ubangiji ya shirye ka, ya shirye duk wani mai ra'ayi irin naka. Wallahi ba na yi niyyar cin mutuncin kowa ba ne. Amma wannan maganar da kake faɗa ba gaskiya bace yau, ba gaskiya bace gobe, jibi ma ba gaskiya bace. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Zazzafan raddi kenan aka saurara daga bakin Sayyidi Usman, ɗaya daga cikin haziƙan matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, a yayin da ake zargin Malam Lawan Triumph da ƙoƙarin neman hanyar da gwamnati za ta hana malaman ɗariƙa gudanar da koyar da addinin Musulunci gaba ɗaya, inda an ji yacce aka danna bidiyon Malam Lawan Triumph yana kafa hujja yana cewa ina ma gwamnati za ta yi irin abin da gwamnatin jihar Togo ta yi, inda ya yi wasu bayanai wanda yake nuna cewa duk ƙarya ya yi wa malaman ɗariƙa, kamar yacce aka ji yacce Sayyidi Usman ya yi masa fata-fata da raddi. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.